Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Sabon ministan tsaron Najeriya ya bayyana wasu tsare-tsaren da yake son amfani da su don magance matsalolin tsaron da ke damun ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta yi kakkausar suka kan hukuncin ɗaurin shekaru 7 da kotun Algeria ta yanke wani ɗan jarida Bafaranshe. Hakanan za ku ji cewa Macron ya kammala ziyara aiki a China, inda ya buƙaci takwaransa shi da ya sanya baki wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabon ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana wasu daga cikin tsare-tsaren da zai yi amfani da su wajen yakar matsalar tsaro da suka dabaibaye ƙasar, ciki har da janye sojoji daga shingayen bincike tare da mayar da su dazuka don yakar 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen sulhu da gwamnatoci ke yi da ɓata garin. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayan tabbatar da naɗinsa da Majalisar Dattijan Najeriya ta yi a jiya Laraba, Janar Christopher Musa mai ritaya alwashinsa na farko shine ganin ya kawo ƙarshen ta'azzarar matsalolin tsaron da ƙasar ta yammacin Afirka ke fuskanta ta hanyar samar da wasu sauye-sauye a yaƙin da ake da 'yan ta'adda, ciki kuwa har da mayar da ilahirin sojojin da ke shingayen bincike dazuka don tunkarar 'yan ta'adda da kuma fatattakar su, baya ga kawo ƙarshen sulhu da su da kuma dakatar da biyan su kuɗin fansa. Batun da masana tsaro irin Aminu Bala Sokoto ke cewa ko shakka babu matakai ne da za su taimaka.
Gaskiya wannan abu ya nuna cewa ya zo da gaskiya kai, saboda abin da ke faruwa shine a ce koyo shi ku za ku zauna sai an zo an kawo muku naushi sannan za ka ce ka zo ka kare kanka, kuma kariya ce kawai za ka yi. Idan ana son dai a ci ƙarfin wannan abu, dole ne a kai musu kasance koyo shi an sa su under pressure ana biye da su, to shi ɗaya zai sa su tunani cewa lalle da gaske gwamnati ka iya.
Tuni al'umma suka yi maraba da waɗannan sabbin matakai, mun kuma ji ta bakin wasu mazauna birnin Gwari a jihar Kaduna.
In tabbas tabbas aikin za a yi, a ra'ayina in ba a kwashe na kan hanyar ba, kamar sojojin ba za su isa ba a wannan aikin, to a za a iya kwashe su sai a yi aikin gaba ɗaya. Amma in dai kan ba za a yi aikin ba, kar a zo a kwashe su kuma mu kanmu ba mu zo mun samu abin da muke tunani ba.
Mu dai roƙon da za mu yi a gaskiya, mu dai a taimaka, ko da za a ɗauka ka a kwashe su duka, sai a raba a ban mana wasu. Allah dai ke tsare da mu, amma kuma ai haddasa hannu wa'innan, dan su wa'innan suke gani suke jin tsoron ba za su zo inda muke ba.
Sabon ministan tsaron na Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya kuma sha alwashin cewa sojoji za su taimaka wajen samar da yanayin da manoma za su koma gonakinsu don haɓaka harkokin noma da samar da abinci.
To tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Janar Christopher Musa a matsayin ministan tsaron ƙasar bayan da Majalisar Dattawar ƙasar ta tantance shi a jiya Laraba. A wani sako da shugaba Tinubu ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa wato ya yaba wa majalisar bisa yadda ta yi aikin tantance shin a kan lokaci. Ya bayyana Musa a matsayin wanda yake da ƙwarewa a sha'anin tsaro, wanda kuma zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar da ta addabi ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara aiki kan wani ƙudurin doka da zai ayyana masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda tare da sanya hukuncin kisa kan duk wanda aka kama da aikata laifin. Tuni ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a zauren Majalisar ta Dattawan Najeriya, kuma ƙudurin zai tanaji hukuncin kisa kan masu garkuwa da mutane da duk wanda suke taimaka musu. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya, ya kuma yi mana tsokaci kan wannan batu.
Ganina wannan yunkuri yana da fa'ida sosai idan aka aiwatar da shi cikin gaskiya da kuma nutsuwa, domin za a ba hukumomi ƙarin ikon doka su bi diddigin waɗanda ake zargi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma a ɗauki mataki a kansu tun da an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. So ana da ikon yi musu hukunci nan take ko a harbe su a take. Sannan kuma wannan zai rage ƙarfin garkuwa da mutane, domin duk wanda ya shiga musu ko ya tallafa ko da da kuɗi ne ko da wani bayanai, to zai san hukuncin da zai fuskanta yana da tsauri, to zai ji tsoro, ba zai yi shishigi ba, ba zai kuma yi ganganci ba. Idan ba a yi taka tsantsan ba, saboda kamar kalmar masu taimakawa 'yan ta'adda na da faɗi ƙwarai da gaske, har domin za ta iya shafan marasa laifi idan ba a fayyace ba, saboda a wasu lokuta akwai za a iya yiwuwar cin zarafi ko amfani da doka ba bisa adalci ba, musamman idan kamar da mutane suna da adawa da wani ko kuma wani yana jin haushin wani, to sai ya kulla masa sharri.
Kaftin Abdullahi Bakoji kenan. To, tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Janar Yusuf Buratai mai murabus, ya ce Najeriya babbar ƙasa ce da tafi ƙarfin a yi hasashen makomarta ta hanyar amfani da halin da take ciki a yanzu. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa, ya ce ya yarda cewa ana yaɗa labaran ƙarya kan Najeriya, amma kuma ya yarda wato da yardan mai duka Najeriya ba za ta durƙushe ba. Shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rusa asusun tara kuɗaɗen fansho na ƙasar da ake kira da Kareni, watanni da dama bayan da wani rahoton bincike ya tabbatar da cewar an handame biliyoyin kuɗaɗe a asusun biyan fanshon daga wannan asusu. Dr. Malam Hassan Gamale ya jima yana binciken, wato yana bin diddigin wannan batu da ya shafi rashawa ko kuma badakala a hukumar ta fansho, ga kuma abin da yake cewa.
Tunda ita wannan ma'aikata an daɗe ana korafi gare ta, amma abin da muke so ya sa ido ga saura. A waɗanda ga son ai tahiyar gaskiya a yi tahiya da su, waɗanda ba su so a kwakwahe su a aje su. Tahiya ta mulki ba ta yi da sani da sabo, doka da oda ya kamata. Abin da muke fata a yi adalci, amma komi dangantakar shi da mutum ko abutakar shi, kada an ga ce ma ga tahiya, tunda in Nijar ta lalace Abdulrahman za a ce. Yanzu da ta ga yin kyau ana yabon shi, to Allah ya sa ya bar shi da wama haka ne ya bar mu ƴan Nijar cewa bai wata cuta ba. Mun goyi bayan 100% a yi binciken da kowa. Mu abin da muke fata a yi adalci. Duk wanda ya yi laihi a tabbatar da laihin shi, kuma a hito duniya a faɗa mutane. Ɓoyon laihi shi ga sa ana aikata laihi. A bincika a bayyanar da dukiyar ƙasa ga ƴan ƙasa, wanda ya kama ai mai hukunci, ai mai hukunci.
Dr. Malam Hassan kenan. Jam'iyyar CPDM da ke mulki a Kamaru ta samu rinjaye a yankuna 10 bayan zaɓen yankuna da aka gudanar a ƙasar a ranar 30 ga watan Nuwamban da ya gabata. Sakamakon zaɓen wanda ya ƙunshi wato wanda kansiloli 9,676 da kuma sarakunan gargajiya 15,580 suka kada ƙuri'a, ya sha bamban da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 12 ga watan Oktoban da ya gabata. Babbar jam'iyyar adawa ta Benin ta Democrat ta sami damar shiga zaɓen majalisar dokoki da za a yi a baɗi da hukumar zaɓen ƙasar ta amince da ita a cikin wato ta amince da jerin 'yan takararta. Wannan na zuwa ne bayan da aka hana jam'iyyar shiga zaɓukan ƙananan hukumomi da na shugaban ƙasa da kuma wasu zaɓuka a farkon wannan shekarar. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar da cewa jam'iyyar LD tana cikin jam'iyyu biyar da suka cika duk sharuɗan da doka ta tanada domin tsayawa takara a babban zaɓen da ke tafe. Wannan dai ya zo wa mutanen ƙasar a bazata ganin yadda aka ƙi baiwa jam'iyyar damar shiga zaɓuka masu muhimmanci a baya. Sai dai amincewar a yanzu ta zamar wa jam'iyyar wata babbar nasarar da za ta samu damar nuna ƙarfin da take da shi. A cewar Aristide Kanodu, wani fitaccen marubucin siyasa a ƙasar, ya ce wannan mataki na iya samar da wani sauyi a yanayin siyasar ƙasar domin ya baiwa ɓangaren adawa wani sabon sarari da ba su samu a baya ba. Sai dai Kanusu ya yi gargaɗin cewa wannan ci gaba ba zai wadatar wajen samar da sahihin zaɓe ba muddin ba a tafiyar da sauran jadawalin zaɓen cikin gaskiya ba. Yana mai cewa sakamakon da aka samu a ƙarshen zaɓen ne zai tabbatar da kosawar dimokuraɗiyya a ƙasar. Ana sa ran zaɓen majalisar dokokin zai taka muhimmiyar rawa wajen tsara alƙiblar siyasar Benin tare da bayyana ko jam'iyyun adawa za su sake samun kuzari a harkokin siyasa a ƙasar.
Ƙungiyar kare 'yancin 'yan jaridu ta duniya Reporters Without Borders ta yi kakkausar suka game da hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari da kotun ɗaukaka ƙarar Algeria ta yanke wani ɗan jarida Bafaranshe mai suna Christopher Gilles sabida samunsa da aikata laifuka masu nasaba da ta'addanci. To sai dai daraktan ƙungiyar kare 'yan jaridan ta RSF, Thibaut Bruttin, ya bayyana hukuncin a matsayin wanda ya hannun riga da dokokin Algeria. Ga dai abin da yake cewa.
Nous sommes extrêmement déçus et nous constatons que l'Algérie s'est mise dans une impasse.
Mun yi matuƙar damuwa da wannan hukunci, to sai dai ina jin cewa tamkar dai ɓangaren shari'ar ƙasar Algeria yana kawar da kai ko kuma bai fahimci abin da ake kira aikin jarida ba ne. Yana aikin binciken labari ne don tabbatar da gaskiya, daga nan kawai sai aka alakanta shi da ayyukan ta'addanci. Wannan sam bai dace ba, saboda ya yi hannun riga da abin da doka ke cewa. Kuma dalili kenan da muke ganin cewa ba makawa face a gaggauta soke wannan hukunci. Tabbas akwai waɗanda ke ganin cewa ya kamata shugaban ƙasar ya yi wa ɗan jaridar afuwa, amma kawo yanzu daga lauya har zuwa 'yan uwansa ba wanda ya gabatar da wannan buƙata ga mahukuntan Algeria. Za mu ci gaba da neman ganin an yi amfani da hanyoyi da suka dace don tunkarar matsalar.
Au plus tôt, après avoir pesé le pour et le contre de chacune des options.
Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta RSF kenan. Kowane lokaci daga yanzu ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranci shugabannin ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda a birnin Washington domin rattaba hannu kan wasu sabbin yarjejeniyoyin zaman lafiya da nufin kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin da ake fama da shi a yankunan ƙasashen biyu. Ana sa ran shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi za su sanya hannu kan yarjejeniyar tattalin arziki da aka riga aka amince da ita a watan da ya gabata da kuma ta zaman lafiya da Amurka ta jagoranci kullawa a watan Yuli, amma har yanzu ba a aiwatar da ita ba. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A safiyar wannan Alhamis ɗin ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kammala ziyara aiki da ya kai China, inda suka tattauna batutuwan da suka hada da yaƙin Rasha da Ukraine. Sai dai duk da haka Macron ya buƙaci shugaba Xi Jinping na China da ya ƙara matsakaimi domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin tare da tabbatar da daidaito a harkar kasuwanci na duniya. Ga dai ƙarin bayanin da yake.
A game da yaƙin Ukraine, China tana goyon bayan duk wani yunkuri da zai kai ga zaman lafiya. Muna fatan dukkan bangarori za su cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa ta wajen tattaunawar sulhu wadda kowannensu zai aminta da shi. China za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen neman ganin an warware wannan rikici a yayin da za ta turje wa duk wani shiri na gogawa wasu kashin kaji.
Shugaban China Xi Jinping kenan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya isa India a yau Alhamis domin gabatar da ziyarar aikin kwanaki 2 da nufin inganta alaƙar tsaron su. Firaministan India Narendra Modi, wanda ke fuskantar matsin lamba daga Amurka kan ya daina siyan mai daga wajen Moscow, ne ya tarbi shugaban na Rasha a tashar jiragen sama ta India. Putin, wanda ke ziyarar farko a India tun bayan fara yaƙin Ukraine, ya samu rakiyar ministan tsaron ƙasarsa, inda ake ganin yarjejeniyar da za su kulla za ta shafi jiragen yaƙi da kuma na'urorin tsaron sararin samaniya. Isra'ila ta bayyana aniyar buɗe mashigar Rafa a cikin kwanaki masu zuwa domin baiwa Falasɗinawa damar ficewa daga zirin Gaza, sai dai bisa sharaɗin duk wanda ya fito to ba za a ba shi damar komawa yankin ba. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar ɓangaren sojin Isra'ila na Kogar da ke tafiyar da harkokin yankunan Falasɗinawa, shirin buɗe mashigin na Rafa wanda ya samu sahalewar ma'aikatar tsaron ƙasar zai gudana ne da haɗin gwiwar Masar kuma bisa sa idon Tarayyar Turai. Shirin da Kogar ke cewa yana da kamanceceniya da wanda aka yi a watan Janairun shekarar nan. Sai dai tuni Masar ta yi watsi da kalaman na Isra'ila da ke cewa da taimakonta ne za a yi aikin buɗe mashigin na Rafa, wanda ta ce ba ta da masaniya a kai, inda ma'aikatar harkokin wajen Masar ke cewa idan har da an cimma matsaya akan buɗe mashigin daga ɓangaren Isra'ila da kuma ɓangaren ta, to zai zama an bayar da damar shiga da kuma fita daga yankin na Falasɗinu maimakon bayar da damar fita kaɗai ba tare da ba da damar dawowa ba. A gefe guda, wasu majiyoyi sun ce babu tabbaci game da lokacin da Isra'ila ta tsara za ta buɗe mashigin na Rafa.
Wakilin shugaban Amurka Donald Trump na musamman Steve Witkoff da kuma sirikinsa na shirin ganawa da babban mai shiga tsakani na Ukraine Rustem Umerov a birnin Florida a yau Alhamis. Wannan ganawa dai ta biyo bayan tattaunawar da wakilan suka yi da shugaban Rasha Vladimir Putin a birnin Moscow a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta kan rikicin Rasha da Ukraine.
Afirka ta Kudu ta ce ta shirya, wato a shirye take ta ƙauracewa taron G20 na shekara mai zuwa da Amurka za ta karɓi baƙunci, sakamakon dakatar da ita daga halartar taron, inda ta ce ba ta son wasu ƙasashe su yi wato su kamun kafa don Amurka ta ba ta damar halartar taron. A watan da ya gabata ne dai Amurka ta samu damar karɓar baƙuncin taron duk kuwa da ƙaurace masa da na bana da aka yi a Afirka ta Kudu. Sannan Trump ya ce ba zai gayyaci Afirka ta Kudu taron na baɗi ba.